An ce ka ce.
Wata sabuwar caca baki ta ƙara ɓallewa tsakanin fadar shugaban ƙasa da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar, inda aka fara dangwala yatsa idanun juna, har ma Atiku Abubakar na gaya wa fadar shugaban ƙasa cewa ta mai da hankali kawai wajen tunkuɗa damuwar da ke damuwar talakawan da suke cikin halin ha'ula'i, ba caca bakin siyasa ba. Yayin da aka ji tsohon shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya Yakubu Dogara na dire dalla dallan dalilan da ya sa babu yadda za a iya tsige shugaban ƙasa a Najeriya. Yana mai cewa komai girman zunubin da shugaban ƙasa ya zuba, kundin tsarin mulki ya riga tattamke, babu yadda za a tsige shi. Kwade dai shi shugaban ƙasa kuma gaya wa 'yan Najeriya ke cewa ya san suna cikin halin kuncin rayuwa da damuwa, amma su ƙara haƙuri, haske na dab da ƙarasowa.
A ci gaba da tuntuntunin tunawa ɗalibai matsayin shi Peter Obi na Labour Party da yake faɗo ɗalibai da ke neman zuwa ƙasashen ƙetare domin yin aiki, cewa in su jin matsatsi a Najeriya fa su je ƙasashen ƙetaren su yi aiki, idan ya gyara Najeriya sa dawo. Sai dai Peter Obi ma da ya bula yana tallata ɗan takarar gwamna na jam'iyyar Labour Party a zaɓen gwamna da zai gudana a jihar Ondo.
Sa'o'i kaɗan da aka ji ƙungiyar ƙwadago na kwala gudumar gaya wa duniya cewa ta gano akwai cuwa-cuwa da camama a farashin da ake sai da mai a Najeriya. Ganin cewa farashin mai ya sauka kasuwar duniyar, har ma 'yan kasuwa sun gwammace za siyo a ƙetare maimakon siya a gurin Dangote. Sai ga wani rahoto na cewa ai bankunan Najeriya ma sun amince za su ƙara hankaɗa tiriliyoyin kuɗaɗe wurin masu siyo mai da nufin ba su bashin da suka ce yanzu dai bashin akwai riba ba kamar baya ba. Ko da yake kuma a ƙarshe dai an samu daidaito tsakanin ƙungiyar dillalan mai ta tarayyar Najeriya Ipman da kuma matatan man Dangoten, da a ƙarshen yammacin wannan rana ta Litinin da suka samu matsayin cewa za a rinka tasarrafin siyan mai ana malalawa 'yan wannan ƙasa.
Ƙididdiga na alƙalin bashin da gwamnoni suka tattago na nuna da cewa gwamnonin a Najeriya sun tattago bashin da ya kai na zunzurutun sanarin sikin da masheran kuɗaɗe naira miliyan dubu sau dubu sau 11,000 da miliyan 400,000 rikis. Asalin da tulun ma dai majalisar dattijan Najeriya take tabbatar da cewa fadar shugaban ƙasa na ci gaba da dafa dafar rubutun kasafin kuɗin 2025 da shugaba Tinubu zai girki. Ta kuwa ita ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ce take nunar da rashin jin daɗin ta game da 'yan ta'addan Lakurawan da suka ɓullo a jihohin Kano da Sokoto.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Ce wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Litinin na 3876. Da alamu dai da sannu-sannu ƙudurin dokar sabon harajin gwamnatin tarayyar Najeriya nan da ya samu tutsu daga gwamnonin Arewa da kuma majalisar koli ta harkokin tattalin arzikin tarayyar Najeriya ƙarƙashin limancin mataimakin shugaban ƙasa Kashi Fatima zai samu ya tsallake gaban 'yan majalisa duk da irin tutsin da ya samu, saboda Tinubu ya ce ba zai janye ba. Mataimakin mai magana da yawun majalisar wakilan tarayyar Najeriya Mr. Philip Abbas Akanga yana gaya wa duniya a wannan rana cewa shi fa yana ganin akwai haske a cikin wannan kudirin haraji, saboda haka kawai tunda shugaban ƙasa ya kafe ba zai cire daga gaban masa ba, to a rungume shi kawai a lallashe masa da Abesan ya ce zai shige gaba wajen gaya wa 'yan Masar cewa su yi wa Allah kawai su rattaba hannu kawai a wannan sabon kudirin harajin da ke gabza karo da tuntuɓan gwamnoni a wannan ƙasa domin tabbatar da an amince da shi. Shi ma dai dan masaukilan tare Najeriya daga jihar Kanawa Honorable Abdulmumin Jibrin ya bule na tabbatar da duniya cewa ai bai ga dalilin tutsun ture wannan kudirin dokar haraji na Tinubun da ya dage yana so ya kawo gaban majalisar ba. Da Jibrin ya ce dole ne ya jaddada wa duniya gwamnonin arewa da suka togace wannan fa ba yana nufin.
Wai duk 'yan arewa ba sa son wannan kuduri ba ne, saboda ka su a matsayin su ne masa za su lallaba domin tabbatar da sun amince da wannan kuduri. Da ya ce ba gudu ba ja da baya, magana ce ta gaskiya cikin kudirin, domin magana ake kawai iya kuɗin ka iya shagalin ka, kuma za su tabbatar da basu tunkuɗe wannan kuduri ba. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da aka ji ƙungiyar kwadago na ba da umarni ga rankata kafatanin ƙungiyoyinta da ke jihohin da ba a biya albashi mafi karanci ba, cewa su shirya kawai da zaran wannan wata na 11, wato watan Nuwamba, ya ƙare, su tattara ina su ina su a dungura yajin aiki a 1 ga watan gobe. Majalisar koli ta shugabannin ƙungiyar kwadagon tare Najeriya NLC da ta tashi daga wani taro dai ta ce wajibi ta gaya wa dukkanin mambobin ta na jihohi cewa matsaya ɗaya kawai aka ɗauka idan Allah ya kai mu 1 ga watan gobe, wato nan da kwanaki 10 zuwa 20 kenan, a ƙaurace kawai a zo a dugunzuma yajin aiki a dukkanin waɗannan jihohi da suka gaza biyan albashi mafi ƙarancin da ƙungiyar kwadagon ta ce rainin hankali da rainin wayan na neman yawa, tun da dai an riga an yi wannan ƙarin albashi mafi karanci, wasu jihohi kuma sun riga sun bi sahu. Amma dai wasu kema da gaske meme kawai sun ke ƙasa ƙasar da ƙungiyar kwadagon ta ce su ma dai za su gabza karo da tasgaro idan 1 ga watan gobe ta yi ba tare da sun cika alkawarin fada albashi mafi karanci ba. To sai dai shi da yake gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto ya riga shi ke cikin jerin gwamnonin da suka riga suka ƙara albashi mafi karanci bayan tata da tantance tsarin samun wata sabuwar lambar yabo yayi a wannan rana ta Litinin, lokacin da kafar talabijin ta NTA ta ce wajibi ne a jinjina wa gwamnan jihar Sokotawan Ahmad Aliyu saboda irin yadda ya kawo sauye-sauye a jihar Sokotawa cikin shekara ɗaya da 'yan watanni. A wurin bikin karrama gwamna Ahmad Aliyu jihar Sokoto ne ma aka ji gwamnan na jaddada wa duniya cewa sabbin sauye-sauye da ke kawo na markaɗa ayyuka a ko'ina da kuma tabbatar da ayyukan sun nutsa ko na ɓangare a jihar Sokotawa ba gudu ba ja da baya. Har ma gwamnan na ƙara gaya wa duniya cewa yana ƙoƙari na farfaɗo da dukkanin guraren tarihi na jihar Sokotawa domin tabbatar da an ƙara ƙayata birnin da kuma samar da wuraren haraji domin al'umma za su rinka zuwa don buɗe idanu, wanda gwamnan jihar Sokoto ya ce in dai abu na haɓaka al'umma da kawo ci gaba ne, to suna cikin manya-manyan abubuwan da ya tasa gaba. Yana godiya ga kafar talabijin ta NTN da ta karrama shi a wannan rana tare da tabbatar mata da ana tare. Mai yiwuwa kuma gaza ganin tarayyar kuru-kuru da tsohon ministan Tinubun da aka tuge Alhaji Abdullahi T Gwarzon jihar Kanawa ne yasa ya bara yana ɓamɓare ɓamɓorin ɓoye-ɓoye daga dalilin da yasa aka tuge shi a matsayin ministan. Yana mai cewa in gaya ma duniya gaskiya, ni sai da shugaban ƙasa Tinubu ya kyanke samun tun kafin tuge ni cewa ina cikin ministocin da za a cire, amma dalili shine ɓangaren da na fito a jihar Kanawa, wato ɓangaren Kano ta Arewa, wai an lafta musu mukamai, saboda haka mun yawa, shi yasa ya ce zai tuge ni dan ya kawo wani. Sai dai kuma duk da haka tsohon minista Abdullahi T Gwarzo ya ce ya sunsuno saka siyasa akan maganar tuge shi.
Na Najeriya da ya kasake yana kallon Abdullahi T Gwarzo, tsohon ƙaramin minista na gidaje da Tinubu ya ta sake ya nayi, yana giɗin cewa fa dalili ɗaya da ya sa Tinubu yawar takar shine gulma da aka yi marcewa wai babu daidaito tsakanin shiyoyin Kanon Dabo guda uku. Kyakyacewa ya yi da dariya ya ce Abdullahi T Gwarzo, kai dai ka ja naka, da ma dai ka rufe baki. In ya so shekarar 2027 a zuba ta a faifai, tunda dai zargi da kuke na cewa Barau Maliya shi ya ce a tsame sunanka a tura atan can, kuma ga atan yana fuffugar cewa zai kawo kana a 2027. A in ba dare ba iyaka gona, Allah ya kai mu 2027 da rai da lafiya, za a zuba ta, za kuma a kwashe. Na Najeriya ya ce ana siyasa a Kanon Dabo, wato siyasar Kano ba a hutawa, ba APC ba, ba NNPP ba, rikita ta rikita ne daga wannan sai wancan. Amma ɗaya da alamu ɗan Najeriya ya ce Abdullahi T Gwarzo bai ji daɗin su ɓalajen sakalajen da aka mai a ministan nan ba. Ya riga ya seta ta na shekaru 4n nan. Yamma shine idan ya karɓi wasu kaya ko yana hango su a ma'aikatar gidajen nan zai dafe su. Nan ne kawai aka riga aka sha shi musalla. Amma goma menene, ɗan Najeriya ya ce ai an samu Abdullahi T Gwarzo a sa a baka ya fi a rataya, a yi haƙuri shi ma ta ya ɗan ja wani abu. Ka 2027 idan shi ma wata kasassaɓa da rikicin kanan bata guntule mai zama ne na ministan ba.
Sai kuma na jihar Kaduna, wasu daga cikin ma'aikatan da suka ji ƙarin albashi mafi ƙarancin da gwamna Malam Uba Sani yayi ne suka balle suna gaya wa duniya cewa dole su gode wa Allah tunda da ya gashi gwamnan har yayi ƙari akan mafi ƙarancin albashi da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce kowa ya bayar, da suka ce yanzu dai kam abubuwa sun fara haske.
Sunana Comrade Usman Shehu Suleiman, chairman na Joint Union na Tertiary Institution na jihar Kaduna banda KASU, sannan chairman na ASUP na Nuhu Bamalli Polytechnic Zaria. Duk wani ma'aikaci wanda a halin da ake ciki ya ji an yi wannan ƙarin, dole ya ji daɗi, saboda a ce ƙarancin albashi da naira 30,000 ne, yanzu kuma ya koma 72,000, kaga ya ninka. So dole ma'aikaci ya ji daɗin wannan, saboda issue na abinci, even though ba lalle ne isa ba dai, amma dai za a lallaba ga issue na abinci, transportation, even though mai girma gwamna an ce akwai CNG buses da aka ce za a ba ma'aikata wanda zai dinga kai su wajen aiki a kuɗi kalilan ko kuma ba tare da ma'aikaci ya ba da wani abu ba. In ka duba yanayin tattalin arziki na ƙasa daga shekara 2015, ma'aikaci albashin da yake karɓa zai sai kamar mu matsakaitan ma'aikata, zai sai maka buhun shinkafa, zai sai maka galan ɗin man gyaɗa, zai sai maka wa'ansu abubuwa na masarufi. Amma yanzu wannan naira 70,000 ka ko buhun shinkafa ba zai saya ba. To amma dai an dai ɗan matsa.
Sunana Halima Abdulkadir, ma'aikaciyar kiwon lafiya na jihar Kaduna State. Ba abin da zan ce gaskiya sai dai alhamdulillah, mai hamdala, mu gode wa Allah Ubangiji. Domin wannan opportunity ne wanda muke ta nema tuntuni, kuma Allah da ya taimaka, Allah da ikonsa ya sa wannan gwamnati mai adalci, mai duba, mai kuma tausayin jama'anta ta yunkura ta yi wani abu. Maimakon ta zauna ta yi shiru, ta yunkura kuma sai da ta duba ta ma ta zauna ta ɗanyi na wani nazari sannan ta amsa. Ba kamar gwamnatin baya ba wanda za ka yi ta bi ba za ta ce komai ba, in ta tashi za ta yi alkawarin kuma za ta yi ne kawai don dai ta kwantar da ma'aikata su yi shiru, amma daga baya ba za ta ko cika ba. Amma wannan insha Allahu cewa yana tare da mu, yana goyon bayan ma'aikatansa, shi ma insha Allah muna sa ran zai cika alkawari kamar yadda ya ɗauka. Insha Allah babban yunkuri ce za ta ƙara wa ma'aikata ƙwarin gwiwa na su ƙarfafa wurin fitowa aikinsu, su kuma ci gaba da nuna hazaƙansu su ma kuma, domin shi ma zai ji daɗi idan ya ga cewa lallai ma'aikata sun zauna kan zaman su na cika alkawarin zuwa aiki, fitowa aikinsu, ko da daɗi ko ba daɗi ana nan dai ana maneji kuma ana fitowa aikin. So ina ganin yunkuri ne babba sosai, saboda shi zai bashi shi ma ƙarfin gwiwa nan gaba ya ƙara mana wani abu. Yunkuri ne babba insha Allah.
Ni sunana Kwamar Tukur Bashir Ikara, ni ne makogwaro na ma'aikatan lafiya. Wallahi da aka yi wannan abun ni na ji daɗi fiye da yadda baka so, domin na san abin daman da zai iya ne. Dan zaman mu da shi mun ga abubuwa da dama, don haka mun yi murna sosai kuma muna farin ciki matuƙa da aka yi wannan abun, domin ma'aikata suna cikin wahala. Akwai mutanen da suka je wajen aiki sau ɗaya wallahi ba za su ƙara komawa sati ba. To da ike mai girma gwamna dan uwanmu ne kuma kwamaran ne, sai yake kyawun tunani ya ƙara mana har ta kai naira 72,000. So muna fata insha Allah ma'aikata za su dara daidai gwargwado, za mu ba shi gudunmawa 100%.
Wasu daga cikin ma'aikatan jihar Kaduna kenan ke jinjinawa gwamnatin gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna game da karin albashi mafi ƙarancin da suka ce ko ba komai dai gashi yanzu ya haura gwamnatin tarayya. Sai masu cewa wannan kuma zai sauya rayuwa, saboda haka dole su yi godiya da jinjina ga gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna.
Sai dai daga ci gaba da atisaye da ta'alikin da Peter Obi na Labour Party yake yi wa ɗalibai na cewa shawara ce ɗaukar ɗaki. A da dai faɗi wa ɗalibai na ke cewa kar su je ƙasashen ƙetare domin yin aiki, su tsaya mu gina Najeriya. Amma da yanzu bisa dukkanin alƙalin da suke tsiba a Najeriya fa ba za mu ci gaba da bai wa ɗalibai da suka kammala makaranta shawarar cewa dole dole su zauna su yi aiki a Najeriya ba. Duk inda ka ga wata dama bayan kammala karatu, ka dama ka wuce kawai ka je ƙasar da kake ganin cewa za ta fushe ka daga uba'i da ake fama da shi a Najeriya. Peter Obi ya ce idan kuka je ƙasashen ƙetaren ku tsaya ku yi aiki da kyau. Mu muna nan a Najeriya za mu ci gaba da hakilo da mun fafutukan ganin mun gyara Najeriya, kuma idan mun gyara ta a lokacin kwa iya dawowa ku zo ku yi aiki a Najeriya, amma dai yanzu ba za mu ci gaba da ba da shawarar cewa ɗalibai su kammala karatu su zauna a Najeriya ba. Amma dai hangi Peter Obi na Labour Party yana shelantawa duniya cewa asalin da ake shirin shiga zaɓen gwamna a jihar Ondo fa goyon bayan shi da na jam'iyyar Labour Party yana nan ga ɗan takarar gwamna jam'iyyar Labour Party a jihar Adaka, al'umma su ba shi goyon baya. Chief Shola Abishani shi ne ɗan takarar gwamna jam'iyyar Labour Party a zaɓen gwamnan da zai gudana a jihar Ondo. Da cewan Peter Obi fa ya kamata al'ummar jihar Ondo Su guji cefanar da ƙuri'unsu da karɓar 'yan kuɗaɗe, su tsaya su zaɓi mutane nagartattu irin ɗan takarar gwamnan jam'iyyar Labour Party. Domin ko yana da karsashi, ƙwarewa da goge wanda zai kai jihar Ondon zuwa tudun mun tsira. A cewar Peter Obi dai, demokaradiyya fa tana fama da shan bugu a Najeriya. An kuma canza demokaradiyya zuwa yunkurin ganin an samar da jam'iyya guda ɗaya kurum. Amma dai duk da haka za mu ci gaba da yakin neman zaɓe, za mu ci gaba da tallata 'yan takararmu, za mu ci gaba da dukkanin abin da za mu iya wurin ganin mun kawo sauyi a Najeriya. Peter Obi ya ce za mu yi fafutuka na gina Najeriyan da ba ɗan kowa ba zai zamo kowa. Haka zalika dukkanin wanda ya cancanta zai samu abin da ya kamata cancanta shi ta bashi a Najeriya, wannan ne ƙudurin. A cewar Peter Obi, abin takaicin dai ga waɗanda suke karɓan kuɗaɗe suna sayar da ƙuri'unsu. Shi ne kuɗaɗen ku da aka sata ake ba ku a sai ƙuri'un, kuma idan an ƙara koma madafi ku a ci gaba da satan kuɗaɗen ku.
Daga babban birnin tare Abuja kuwa, sa'o'i kaɗan da aka hangi fadar shugaban ƙasa ta ƙara zare yatsan caccakar mataimakin shugaban ƙasa a baya. Kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaben da ya gabata, Alhaji Atiku Abubakar ne, inda ta bulla tana gaya wa duniya cewa zafin kaye fa kawai yasa Alhaji Atiku Abubakar ɗin ke ta sukar gwamnatin Tinubu. Tare mai cewa dukkanin shawarorin da shi Alhaji Atiku Abubakar ke kawowa cewa da shi da shugaban ƙasa zai gaggauta, na ƙara tabbatar da duniya ne cewa Alhaji Atiku Abubakar bai fahimci Najeriya ba, kuma da ma shi ya zama shugaban ƙasar da yanzu abubuwa sun taɓarɓare, domin aiki ake nema na gaggawa. Da fadar shugaban ƙasar ta ce a halin da ƙasar take ciki kawai so ake a gaggauta ganin an kawo ci gaba. Wannan kuma a cewar fadar shugaban ƙasar shine Alhaji Atiku Abubakar da irin shi irin shi suka gaza ganewa. Wanda wannan kuma a cewar fadar shugaban ƙasa shi yasa Tinubu ya tuge tallafin mai nan take. Maimakon abin da Atiku Abubakar ke cewa zai kwankwasa ƙofa don ya tattauna, da fadar shugaban ƙasa ce kafin ya tattauna ya kwankwasa ƙofa abubuwa sun su kurkuce. A saboda haka fadar shugaban ƙasa ta ce abin da ya bayyana dai shine kawai Alhaji Atiku Abubakar yana kishi da bakin cikin abin da Tinubu ya kawo ne na ci gaba a wannan ƙasa. Wannan kuma ya jawo hankalin Alhaji Atiku Abubakar da ya bulla yana tabbatar da duniya cewa shi ba wani abu yasa yake tsoma baki akan salon mulkin Tinubu ba irin sukuwar su burbuɗar talakawan da yake a Najeriya. Da Atiku Abubakar ya ce a jingine maganar siyasa, akwai sauran tafiya a gaba. A tsaya tsantsa ai maganar irin tsabar tsabaragen tsananin rayuwa da aka tsoma talaka a Najeriya. Da Atiku Abubakar ya ce tsare-tsaren Tinubu sun riga sun tumurmusa 'yan Najeriya kuma kowa na gani. Har ma Atiku Abubakar da ke mai da wannan martani a wani rana ta Litinin a babban birnin tare Abuja bayan ganin sukar da fada shugaban kasa ta mai, na cewa a koma a leƙa cikin tsare-tsaren Tinubu. Za ga cewa har tana alkawarin da ya yi na cewa zai cire haraji akan kayayyakin abinci da ake shigo da shi Najeriya. Yanzu an kwashe kwanaki 120, wato sama da watanni 4, ba tare da ya tabbatar da wani alkawari ba. Ana ci gaba da karɓan harajin, ana lafta kuɗaɗe, 'yan Najeriya kuma na ci gaba da shan azabar. Da ya ce wannan kaɗai ba ƙaramar ba aka jefa 'yan Najeriya ba. Maganar cire tallafi ga dangatsai ba tare da tattauna ba, ya ce ita ma wannan babban matsala ce. Sai kuma maganar kawo ababen hawa masu amfani da iskar gas ta CNG da a cewa Alhaji Atiku Abubakar wannan ma wata wauta ce da ke nuna cewa Tinubu bai shirya shugabancin Najeriya ba, domin wani tsari ne da ya kamata a ce an tsibe shi, an tsarge shi, an fara shi kafin a ce an cire tallafin mai. Amma gashi nan sai ba an cire tallafin mai an ga talakawa sun tagayyar, an rasa yadda za a yi sana aka fara kawo motocin. Da ya ce kuma gashi an kawo su, amma ita kanta fada shugaban ƙasar ba ta amfani da ko guda ɗaya irin wannan motoci. Yana mai cewa idan ka zo da sabon tsari, idan gaske ne ka da tsarin, to akan kai kamata a fara, ba kawai ka jefa talakawa ba. Cikin kasafin kuɗin shekarar bara ma, a cewar Atiku Abubakar, fadar shugaban ƙasa ta ce za a sai da dala ne akan naira 700, kuma idan an ƙara motsa zuwa shekarar 2025 dalar za ta koma naira 650, amma ga ta nan yanzu naira 1,000 da kusan 700. Da Alhaji Atiku Abubakar ya ce kuma baka ji fadar shugaban ƙasa ta ce komai ba, kawai sai tsala ihu ake da wahala na 'yan Najeriya. Da Atiku ya ce an dai tafkata baibayin taɗe talakawa kuma ba a so a faɗa. Yana mai cewa maimakon saka sakar siyasa da fadar shugaban ƙasa ke yi, ta fuskanci talakawan Najeriya da ta tagayyara kawai domin tabbatar da ta sauke musu sa'ida. Sai dai tun aka ji shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na tabbatar da 'yan Najeriya cewa yana sane suna cikin halin kuncin rayuwa da damuwa, amma dai akwai haske nan ba daɗewa ba. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da ke tilawar wannan bayani a birnin Ikko a wannan rana ta Litinin ya jaddada wa 'yan Najeriya cewa tsare-tsaren da aka tsatsafo da su suna da nauyi matuƙa a tashin farko, amma 'yan Najeriya za su samu sassauci da sa'ida nan ba daɗewa ba. Yana mai cewa kawai jajircewa ake nema da ƙara haƙuri. Tinubun da sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya Sanata George Akume ya wakilta ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa manufar gwamnatin Tinubu shine sauke.
Sassauci da sa'ida, amma sai an ɗan ƙara haƙuri. Shi kuwa tsohon shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya Yakubu Dogara dire dalla dallan dalilan da suka sa ba za a iya tsige shugaban ƙasa a Najeriya ba yi. Har ma Dogaran na daddale ta inda ya ce ya kamata Najeriya su gane idan dai kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 za a bi, to babu yadda za a yi wani shugaban ƙasa iya ta lalabancin shi a Najeriya da ɓarnar da ya buga a cewa an samu an tsige shi. Yakubu Dogara ya ce babbar sarƙaƙiyar da ke cikin kundin tsarin mulkin ƙasa ita ce ko da 'yan masa sun riga sun shirya tsige shugaban ƙasa, sun kawo zunuban kuma kowa ya yarda, to sai fa an zaɓo wasu mutane da aka kira zakakurai kuma jajirtattu masu gudun duniya, waɗanda wai su ne za su sahale kuma duk shawarar da suka bayar a tsige ko kar a tsige ita za a bi. Kuma wannan shawara, a cewar tsohon shugaban masukilan tare Najeriya Yakubu Dogara, babu wani mahaluki ko a majalisa ko a ɓangaren shari'a da ya sai ya ce wannan shawara da suka bayar a jingine ta. Yana mai cewa babban abin da zai sa kuma ka san shugaban ƙasa ba zai tsigu ba a Najeriya shine waɗannan mutane da aka kira su masu kishi ko gudun duniya jajirtattu, ba wani ne zai ɗauko su ba sai alƙalan tare Najeriya, da shi kuma ba kowa zai naɗa shi ba sai shugaban ƙasar da ya ce ka ganin akwai cakwakiya.
To sai dai a gefe guda, ci gaba da talikin rumbunan bashin da gwamnoni suka tattago wa jihohinsu ne dai rahotanni ke nunar da cewa bashin fa ya yi cida. Domin dai ya zuwa Litinin alkalin man bashin da ake bin gwamnan Najeriya na nunar da cewa ya kai na zunzurutun sanarin sikin dama sheran kuɗi naira miliyan dubu sau dubu sau 11,400,000. Wani ma dai alkalin ma ne na watan Yunin 2024. Rahoton dai na nunar da cewa bashin fa yana ƙara cida domin da dala aka ciwo mafiya yawanci shi. Kuma tun ma dai rahoton ke da cewa jihohin da suka fi kowane jihohi bashi sun haɗa da Iko, Rivers da jihar Kaduna. Jadawalin alkaliman bashin na nunar da cewa jihar Iko ita ce take da rinjayen bashi na zunzurutun kuɗi naira miliyan 123,280,000. Sai jihar Rivers da ke da naira miliyan 108,104,000. Salin da jihar Taraba ke da bashi naira miliyan 84,720,000. Sai jihar Niger da ke da bashi naira miliyan 146,290,000. Salin da jihar Iko alkalima ke da cewa ana bin ta bashi naira miliyan 885,990,000. Amma can a gefe guda tuni zauren majalisar dattijan Najeriya ke tabbatar da cewa fadar shugaban ƙasa tana nan tana shirye-shirye da yayin nisa na girke kasafin kuɗin 2025 kamar yadda fadar shugaban ƙasar ta saba. Jagoran kwamiti na kuɗi a majalisar dattijan, Sanata Sani Musa, da ya tabbatar da hakan. Da coci dai na ba da jima ba shugaba Tinubu zai girke kasafin kuɗin 2025 gaban zauren majalisar dattijan Najeriya da majalisar wakilai. Inda daga nan ne kwamitoci za su gaba da aikin tattaunawa da ma dai bibiyan kasafin da ma dai lacci shi. Kafin daga bisani su aminta da shi da ake sa ran a fara amfani da shi a 1 ga watan Janairu. A game da ɓullan 'yan ta'addan Lakurawan da suke ci gaba da kawo ta'annati wa al'ummomin jihohin Sokoto da Kebbi kuwa, ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ce dai ta tana tabbatar da cewa abin da ya takaici ne, abin damuwa irin yadda aka wayi gari da sabon ƙungiyar ta'addancin Talakurawa. Sakataren watsa labaran ƙungiyar, Farfesa T.A. Mamman Baba, ya ce ya zo ƙungiyar ta'addancin na ci gaba da yin ta'addanci wa al'ummomin yankin. Sarin da suke ci gaba da wartakan cibiyoyin tsaro da ma dai 'yan sa kai da ke yankin. Da dolen dole ta sanya al'ummomin yankin suke ci gaba da karɓan doka da oda daga 'yan ta'addan. A cewar ƙungiyar dai, duk da cewa 'yan ta'addan da ƙasashen ƙetare suke, amma dai suna ci gaba da ɗaukan 'yan cikin gida Najeriya, al'ummar yankin, a matsayin membobi a cikin ƙungiyar ta ta'addanci. Da ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ta ce akwai buƙata na kiran gaggawa gwamnati cewa ya kamata ta ɗauki dukkanin matakin da ya dace wurin fatattakan 'yan ta'addan domin da ya ci gaba da kasancewar su fa ba zai haifar da tsarin tsaron arewacin Najeriya ɗa mai ido ba.
Daga dagar daragar dire daren man da ake danka wa 'yan Najeriya a farashin da ke ƙara ƙaruwa duk da yadda farashin ke sauka a kasuwar duniya kuwa, ƙungiyar ƙwadago akan ga ta bulla tana gaya wa duniya cewa a gaskiya dai ta gano akwai cakwakiyar cikuikuyo wuyan talakawan wannan ƙasa. Har ma ƙungiyar ƙwadago na cewa yanzu fa abin da ake sauke mai a Najeriya maimakon naira 1,200 da ɗoriyan da a baya gwamnatin tare Najeriya ke cewa tana ɗan tallafa ne dan ya dawo 1,000, ya dawo 900 da wani abu, amma har yanzu ga man nan ya haura naira 1000 da ɗoriya a gidajen mai a wannan ƙasa. Da ƙungiyar kwadagon ta ce tana ganin wannan ne ya kawo cikumurɗa da cikukuyar cunar juna tsakanin kamfanin matatan mai ta Dangote da kuma ƙungiyar dillalan mai a tarayyar Najeriya, da suke ganin za su iya ƙetarawa ƙetare su siyo mai su shigo da shi Najeriya su ci riba saboda ya sauƙi a kasuwar duniya. Shi kuma Dangoten gwamnati ta ci kukuyar shi ta hana shi ya sauke sassaucin da za a samu sauƙi a Najeriya. Da shugaban ƙungiyar kwadago Joe Ajaero ya jaddada wa duniya cewa lalle akwai abubuwan da ake kunshewa akan farashin man da ya kamata a sayo da 'yan Najeriya farashi mai sassauci da sa'ida. Yana mai cewa ƙungiyar kwadagon za ta tashi domin tabbatar da ta tunkuɗe dukkanin damuwa, domin ko a cewar shi an riga an gano irin kuɗin da ake karɓa na haraji wajen fitar da mai daga Najeriya zuwa ƙetare da kuma shigo da shi, irin kuɗin da ake karɓa na haraji a ƙetaren da kuma nan cikin gida. Dukkanin su yanzu babu fa a matatan mai ta Dangote, amma ga man nan kawai sai ƙara kabur yake. Da cewar ƙungiyar kwadagon, a gaskiya akwai alamomin tambayoyi a cikin wannan batu matuƙa. Ƙungiyar kwadagon na wannan ne sai ga wani rahoto na cewa ai su kansu bankunan Najeriya sun gano galala akan maganar ba da rancen kuɗaɗe ga ƙungiyoyin dillalan mai da suke zuwa ƙetare don shigo da mai a Najeriya, da suka ce suna ganin za su hambara kuɗaɗen da suke bayarwa ga waɗannan dillalan man da ke zuwa ƙetare zuwa naira miliyan dubu sau dubu sau 3.5, wato tiriliyan 3.5, da bankunan suka ce tun da dai wannan bashi akwai maiko kuma ana biya da gaggawa, to za su rinka hankaɗawa waɗannan dillalai kawai su ƙetara ƙetare domin shigo da mai Najeriya, da suka ce a gaskiya sun gane akwai damuwa, saboda ka dole a nuna musu ana tare. Dama dai ƙungiyar manyan 'yan kasuwan mai masu zaman kansu sun ce ai mai ya sauka da kashi 20% a farashin shi na kasuwar duniya da ya kamata yanzu a Najeriya. Ko nawa za a kashe da ƙetaro da man daga ƙetare, to har ya zo gida ya sauka a gidajen mai bai kamata ya wuce naira 971 ba. A saboda haka 'yan kasuwa suka ce wannan kuma na nuna cewa akwai wata 'yar cakwakiya a kulle. Sana masu cewa a maimakon naira 1,219 da ake shigo da shi a bara, yanzu fa abubuwa sun ƙara ƙasan da ya kamata a ga sassauci ne da sa'ida, ba kuma man a ce yana ƙara sama ba. Mai yiwuwa kuma wannan tija-tija da tijarar tona asiri ce ma ta sa aka ga kamfanin matatan mai na Dangote da kuma ƙungiyar dillalan man sun ɗinki a wannan rana ta Litinin. Suna masu gaya wa duniya cewa sun cimma matsaya, yanzu kawai za a gyaro ta a cikin gida. Har ma shugaban ƙungiyar dillalan mai a tarayyar Najeriya Ibman Abubakar Grema na gaya wa duniya cewa yanzu dai an riga an samu matsaya cewa matatan man Dangote za ta sayawa da dillalan mai mai kai tsaye ba tare da matsala ko kayar da ake samu a baya na jinkirin ba da man ba. A cewar Grema, an riga an tattauna tsakanin matatan mai ta Dangote da kuma manyan dillalan mai a tarayyar Najeriya. An samu matsaya kuma da man fetur da kananzir da gas da dukkanin man da suke nema. Dangoten zai lafta musu kawai kai tsaye ba tare da matsala ba. A saboda haka ya ce yanzu yana ba da shawara dukkanin dillalan mai a Najeriya su yi haƙuri kawai su aje makamansu na ƙetarawa ƙetare don shigo da mai daga ƙetaren domin siyan mai a matatar Dangote, domin an samu daidaiton da za a ga mai kware-kware ko ta ko ina a wannan ƙasa. To sai dai mu da yake wasiƙu muke gani kware-kware da kuke kwarowa, bari mu bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Saƙonmu na farko ya fara ne da cewa, kai co, ina batun gina sabbin matatun man fetur wanda tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya ce zai gina kuma zai gyara tsaffin, gashi har an yi ƙurin kus. Sako daga magayakin shika. Saƙonmu na gaba ko ya ce ba za ta iya hana sata da cin hanci da rashawa a ƙasar mu Najeriya ba muddin shugabanni da jagororin al'umma ba su daina zalunci ba wajen sarrafa dukiyar ƙasa ga 'yan ƙasa. An ce ka ce ku faɗawa shugaban ƙaramar hukumar su ba Muhammad Lawal Shehu Molash ya kamata ya zabo gogagge ne ya ba sakataren ƙaramar hukumar su ba. Sakon Sani Jafar Turawa. Mai wannan sako kuwa ya ce aiwatar da adalci da tsare rayuka da mutunci al'ummar ƙasa ya fi komai muhimmanci, ba shirme da shiriritar shirin tazarce ba. Sako daga Nuhu Gwanki mai Manchester. Mai wannan sako kuwa ya ce an ce ka ce ku faɗa wa 'yan Najeriya nesa ta zo kusa, abinda muke ji a nesa gashi ya zo har ɗaki ya kuma kwashe shekaru, Allah dai ya kyauta. Amma dai a Najeriya an gama demokradiyya. Sakon Abdul Jali unguwar Karfe Zaria si kuma dai za ku iya turo da sakonnin ku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga. Sai da kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko suka tuna shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litinin na ma saura kwanaki 928 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin iko siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su hauna arziki babu gidan yanku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi huji hujin huji su da kan marafin da suke ganin sun dafen ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki aikakkiyar rubutacce wasiƙa Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawa, hauro biya, hauro biyawa ya an kaɓire da halayen hauma hayam da kuntayin matsemawa da shugaba Zurwaje Bolan Dina baya na RPC ya tumfaye guji kayya sai watsaltsalimar ya kakayyaka da kai ya kuke ba ta zayin halakayin galbal habaruma da kun kai ciki wayya hauro biyar hauro biyawa, hauro biyawa a dai kimuwa a dubun bibiya da daɗi shirin ba kwai ba utankala an kalkala kwa kimiyyar haurora a gatin biyar 'yan tumbi jika yi magawayya wasalam huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.